أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin na Africa TV Channel kan wannan tasha ta Africa TV 3, muna sake muku maraba da barka da zuwa da sake haɗuwa a wani zagaye na sabon shiri da muke ɗauke da shi, wato wannan karan mai suna Lafiyar Mahajjaci. To shirin Lafiyar Mahajjaci zai yi duba ne akan wato kiwon lafiya da barazana da mahajjata suke fuskanta, kula lura da cewa lokacin hajji ya kawo kai. To in Allah da za mu duba mu ga wannan tun daga kan shirye-shirye na kiwon lafiya da mahajjaci ya kamata yi wa kanshi, da kuma shirye-shirye da gwamnatin wato ƙasar Saudiya take yi na wajen ba da kiwon lafiya isasshe, da kuma barazana ta kiwon lafiya wanda mahajjaci zai iya samun kansa a ciki, da kuma wato wasu nasihu wanda za mu ba mahajjaci wanda ya niyya kenan, saboda ya tabbatar da cikakkiyar kiwon lafiya a lokacin da zai samu hajjin shi har ya je ya dawo gida lafiya. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa hajjinmu na bana karɓaɓɓiya ce. To kafin mu fara bayani a cikin shirin, wato zan so in ba mu ɗan ƙaramin bayani akan wato yanayi na wannan ƙasa ta Saudi Arabia. Wato kasancewarta ta haɗa ne a cikin gurare na duniya wanda ake kira wato a turance ɓangaren tropics. Wato wannan ɓangare wato wani yanki ne na duniya a inda rana take kaiwa wato tsakiya, take tsakiyar wannan gurare, wanda guri ne ya saban ya wato ya ci bamban, ya sha bamban daga ɓangarorin duniya wanda suke da sanyi. Kamar wato idan ka ɗauki duniya, wato idan mai kallo ya ɗauki duniya, wato ita kamar ƙwai ce, kamar ƙwai ne ajiyayye. To haka duniya take. Akwai can saman shi wanda yake a tsuke, ƙasan ma a tsuke, tsakiya kuma da haɗi. To nan tsakiyar ta jiki, to haka duniyar take, rana ta fi kusa da wannan guri. To shi yasa waɗannan gurare suke da zafi sosai. Kuma a likitance akwai wato cututtuka daban-daban wanda suka shafi irin wannan gurare. To kasancewa ƙasar Saudiya ta haɗa irin wannan ɓangare, ya zamto guri ne da yake da zafi kamar sauran ƙasashen Laraba, wanda mafiya ƙasashen Laraba sun haɗa a wannan yanki ne. To za mu ɗauki ɗan takaitaccen bayani akan wannan yanayi da kuma irin cututtukan da suke iya samun yanayi, da kuma yanayi na irin wannan gurare na wanda suka haɗa musamman ma da ƙasar Saudiya, saboda a nan ne ake zuwa hajji duk shekara. To idan aka duba wato wannan guri, kusantar shi, kasancewar shi ya fi kusa da rana, wato rana da take isowa take ba mu haske da akan sauran gurare, shi yasa gurin yake da zafi. To guri ne da kuma a cikin duk shekara yana da yanayi daban-daban. Za ka ga akwai lokacin zafi, akwai lokacin sanyi, akwai lokacin damuna, akwai lokacin kaka bazara, akwai kuma lokacin da wato waɗannan duka suna zagayawa ne a cikin shekara. Sannan kuma za ka ga lokacin da ake ruwan sama, da ke yaga yawancin irin wannan gurare mutane ba su cika yin tanadi na ruwan sama. To wasu shekarun ruwa yawa akan samu ta'adi, wanda saɓanin haka ne in ka duba can wato ƙarshe ta can saman duniya da kuma ta can ƙasa inda yake da sanyi har ake samun ƙanƙara a wasu yanayin na shekara kamar lokacin sanyi. To irin haka ya saka akwai cututtuka da ake kiransu wato tropical diseases. Wato wannan cututtuka akan same su ne wato sukan yi yawa a irin wannan gurare, saboda ƙwari da suke jawo wannan cututtuka wato sukan so guri da yake da wato guri mai ɗan ɗumama, ɗumamar yanayi, musamman ma idan akwai ruwa. Misali cutar zazzaɓin cizon sauro akan same ta ne mafi yawanci a wannan gurare da suke da zafi. In ka haɗa tun daga kan ƙasar Saudiya da dai ƙasashen da suke wato tsakiya, idan ka kalli ƙwallo na duniya kenan.
To sannan akwai kuma sauran cutuka da yawa, saboda wannan ƙwari da suke jawo ta sukan san yanayi mai ɗumama. To wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani akan wannan gurare na musamman na yanayi, musamman ma ƙasar Saudi Arabia. To yanzu za mu haɗa zuwa cikin shi hajji. Kamar da yadda mai kallo ya sani cewa shi hajji ibada ce, kuma tana ɗaya da cikin wato shika-shikan musulunci. Tafiya ce da mai niyya zai yi ta zuwa ƙasar Saudi Arabia domin tafi da wasu ayyukan ibadu. To dai masu ƙiyasi sun gano cewa taro na hajji da ake yi duk shekara yana ɗaya da cikin manya-manyan taruka da kuma mafi wato shiri da kuma mafi amfani a cikin tarukan duniya, a inda akan samu miliyoyi na mahajjata wanda suke zuwa. Kama a shekarun baya an sami mahajjata da suka kusan miliyan 3. Sannan kuma duk shekara an lura cewa wato yawan mahajjata sukan ƙaru. To sannan kuma idan ka duba lokaci da shi hajji yake faɗowa a ciki, ita ana bin wato lissafi na kwanan wata, ana bin shi ne na musulunci wanda ake kira lunar month, wanda kuma ya sha bamban da lissafin da ake bi ta kalandar bature. To shi in ka haɗa wannan shekaru guda biyu, wannan lissafi guda biyu, za mu gano cewa shekarar musulunci ita kwanakinta ba su kai yawan shekarun bature ba. To hakan shi ya saka duk shekara lokacin aikin hajji yake matsowa da kwana 10 ko kuma kwana 11 duk shekara. Ma'ana kenan idan aka sami wato hajji bana, idan ya haɗu a wata, misali a ce 1 ga wata, to hajjin da zai zo na nan gaba zai ƙara shigowa ciki da kwana 10 ko kuma kwana 11. To wannan canje-canje na lokaci yana da amfani sosai sosai, kamar yadda muka yi bayani a baya cewa waɗannan gurare suna da yanayi. Akwai yanayi lokacin zafi, akwai lokacin sanyi, akwai lokacin damuna da sauransu. Kuma kowanne wannan yanayi yana da matuƙar amfani idan ka zo maganar kiwon lafiya. To saboda wannan canje-canjen yanayi da kuma canji-canjin lokacin da ake a watan hajji, yake buƙatar wato shiri na dindindin ko da yaushe na kiwon lafiya ga gwamnatin Saudi Arabia. Sannan kuma ƙasashen da suke zuwa wajen taron aikin hajji adadinsu ya kai ƙasa 140 kofi. To kuma kowace ƙasa za ka samu akwai nata zubi da tsari na kiwon lafiya, akwai nata tsare-tsare da sauransu. To a nan za mu yi bayani da kuma nan gaba cewa za mu kalli wanne irin barazana shi mahajjaci yake wato fuskanta, tun daga kan abin da ya haɗa a shi kan kanshi saboda ƙasashen da ya zo daga su, da kuma abin da zai tarar idan ya zo Saudiya. Misali, za ka ga cewa wani ya zo daga ƙasar da ake sanyi sosai, wurin ma ana ƙanƙara haka saboda tsabar yawan sanyi, sannan kuma ya gangaro gari da ake zafi. To wani irin barazana zai iya samu da kuma akasin haka. Sannan kuma bayan da haka, taron da ake samu na mutane miliyoyi, wato shi ma yana da barazana ta kiwon lafiya, ta inda za ka ga samu wani cewa wato yana ɗauke da wata cuta, to zai iya shiga cikin taron jama'a wanda cikin lokaci ƙanƙani da gaggawa za ta iya bazuwa har ta zama wata matsala, musamman ma irin cututtukan da suke iya yaɗuwa daga mutum zuwa mutum, saɓanin cutukan da suke tsayawa akan mutum shi kaɗai. To idan muka ɗauki wato yadda shi aikin hajji yake daki-daki, wato za mu yi bayani akan guraren da wato bayani nasihu za su shiga na kiwon lafiya, inda mutum zai iya wato kula da kanshi, yi ƙoƙari don kar ya samu wata matsala ta kiwon lafiya. To za ka ga akwai ɗawafi, wanda ɗawafin ya danganta daga nisan mutum daga Ka'aba. Wani za ka ga wato inda zai yi ɗawafi ba shi da nisa saboda yana kusa da Ka'aba, wani kuma yana nesa da Ka'aba saboda yawan al'umma. To a wajen ɗawafi shi ma za mu zo mu bayani akan to wani irin kiwon lafiya, wato wani irin taka tsantsa mutum ya kamata ya yi don ya kare wato kiwon lafiya shi, saboda wata ran za ka ga mafi yawanci wani za a tattake shi, wani zai faɗi, wani zai zame da sauransu. To daga idan mutum ya yi ɗawafi kuma zai wuce ya yi Safa da Marwa. To shi ma za mu duba irin yadda wato matakan da mutum ya kamata ya ɗauka a lokacin da yake tafiya na Safa da Marwa. Sannan sai kuma daga nan mutum zai wuce zai sha ruwa a rijiyar Zamzam, wanda wannan ruwa ne mai albarka, wanda Turawa ma a can wato ƙasashen yammaci an yi bincike akan wannan ruwa, An gano cewa wannan ruwa mai lafiya ne matuƙa. Mutum zai wuce tsayuwa a gurin a kan dutsen Arafa, sannan shi ma akwai wato bayanai da nasihu da za a yi wa mutane. Sannan kuma mutum ya wuce Mina, akwai Muzdalifa, sannan sai kuma wajen jifan shaiɗan, wanda shi ma akan samu matsaloli sosai da sosai, wanda sun haɗa wani ya jefa dutse ya je jefi wani, ko kuma wani a tattake shi a gun, da dai sauransu, duk za mu gani a cikin bayanan da muke da su. Sannan daga nan mutum ya je ya yi yanka ya kuma aske gashin kansa. To yanzu za mu a ci gaba da bayanin, za mu ɗan duba wasu da cikin bayanai na kiwon lafiya wanda aka riga aka tattara su saboda bincike da aka dinga yi na hajji da ya riga ya wuce. To a shekarar dai 2011 an sami aƙalla kusan mahajjata 1,800,000 wanda daga waje suke, sun fito ne daga wasu ƙasashe wanda muka ce kimaninsu ya kai 140, wato daga wajen ƙasar Saudiya suke. To sannan kuma bayan bayani da muka gani na cewa wannan mahajjata sun fito ne da ƙasashe daban-daban, kowace ƙasa da nasu wato kiwon lafiya tsari, kowace ƙasa da nasu wato matsaloli na kiwon lafiya. To abin da za mu lura da shi shine kasancewar wannan yawa na al'umma da suke fitowa daga gefe-gefe, lungu-lungu, saƙo-saƙo na duniya. To lallai kuwa sannan kuma a hajjin ita kanta taro da ake samu na mutane, sannan kuma banda yanzu da Allah ya yassare akwai wato mafi sauƙi hanyoyin kaiwa zuwa Makka ba su da yawa, suna da sauƙi. Misali yanzu akwai jirgi wanda akwai kiyasin da aka yi a wata shekara cewa wajen kashi 98 na mahajjata sun zo ne a jirgi. To me wannan yake nuna mana? To kaga cewa a maimakon da ake ɗaukan kwanaki ko watanni ko satuka, makonni ko ma shekaru, yanzu mutum zai iya kaiwa hajji a cikin awowi. To wannan wanne irin bayani yake nuna mana? Cewa to zaka samu akwai wanda a gurin da yake akwai wata cuta da yake ɗauke da shi. To amma saboda gaggawa wasu da sauri da kuma ci gaba na kiwon na wato hanyar sadarwa, sai ka ga cewa wato bai wannan cuta bata fito ba, bata zahara ba sai lokacin da ya zo kiwon a lokacin ibadar hajji. To wannan kuma za ta iya bada barazana. To saboda yanayi na lokaci, a nan za mu ɗan takaita da wannan bayani na ƙaddamarwa da muka yi da kuma fara bayanai na wasu daga cikin wato abin da ya shafi kiwon lafiya ga mahajjaci a lokacin da yake wato ƙasar Saudiya lokacin da ya je hajji. To a zama na gaba za mu ɗauko farko dalla-dalla daga wannan bayani tun daga lokacin da abin da ya haɗaka da ci gaba da aka samu na safara, sannan sai mu ɗora da bayanin akai. Sai Allah ya kai mu, da fatan wato Allah ya ba mu rai da lafiya zuwa mahalarci zama na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3.
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.